Gwamnan ya je ƙaramar hukumar Safana ne domin aiwatar da wani shiri na samar da tallafi ga al'umma lokacin da ya samu kira na gaggawa game da shirin kai harin akan al'ummomin na garin Zakka. Daga nan bai wata wata ba ya yanke taron da yake halarta a garin na Safana, inda ya wuce Zakka ya kuma shiga cikin tawaga haɗin gwiwa ta jami'an tsaron. Tawagar jami'an tsaron ta yi artabu na musayar harbe-harbe da 'yan fashin dajin. Tawagar haɗin gwiwar ta haɗar da jami'an 'yan sanda da na rundunar sojin Najeriya da na rundunar sojin sama da ke aikin tabbatar da zaman lafiya na hadarin daji da kuma tsaron jami'an al'umma, wato Community Watch.
Muka samu labari wurin hakimi cewa ana wata kashi tsakanin mutanenmu da 'yan ta'adda a garin Zakka. Shi ne dalilin da ya sa na ce mu shigo cikin garin Zakka mu ga abin da ke faruwa. Kuma alhamdulillahi mun shigo da cikakkun jami'an tsaro, kuma yanzu haka dama muna magana da sojoji da mobile sun shigo cikin garin Zakka. Yanzu haka ga su can suna ta ba ta kashi da su da 'yan ta'addan nan.
Bayan samun wannan nasara ta daƙile kai harin, gwamnati Dikko Radda ya ba da umarni a ɗauki wanda aka ceto daga hannun masu garkuwa da mutanen a kai shi asibiti don samun magani cikin gaggawa sakamakon harbin da 'yan fashin dajin suka yi masa a kafa.
Yadda muka gaya mutane cewa in dai muna nan muka ji an motsa, insha Allahu za mu shigo domin mu ga mun ceci rayukan al'umma. Wannan aiki ne da Allah ya ɗora mana, wanda kuma dole mu yi ƙoƙari mu ga cewa an zauna lafiya a ƙasarmu. Kuma al'ummar Zakka muna godiya gare su da suka haɗa kansu baki ɗaya suka hito domin su kare garinsu, su kare al'ummarsu, su kare mutanensu. Muna fatan Allah ya ci gaba da bamu nasara, kuma insha Allah wannan al'amarin za mu kawo ƙarshen shi da izinin Allah.
Gwamnan ya ƙara tabbatar da ƙudurinsa na yaƙi da rashin tsaro a jihar. Alhalaru, labarin NTA.